Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa zauren Jita, wanda yau zauren yayi babban kamu. Abokina, mai gidana, aminina, maƙocina Nasiru Zango, babban ɗan jarida, wanda ina ga yana ɗaya daga cikin wayanda na tuntuɓa kafin in fara wannan shiri. Allah dai bai sa ya zo a farkon shirin ba sai da aka fara gadan-gadan. To, maji daɗi, barka da shigowa zauren Jita.
To, masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na gode da gayyata, Alhaji Ali Jita, kuma ɗan amanar sarkin Turawa, sarkin Hausawan Turai.
Wannan haka yake, da kai muka je aka bani wannan sarautar.
Akan ido na haka ne, ganau ne ba jiyau ba.
Gaskiya ne. Ka san na shigo wannan layi, ka bari dai an caccake ni kwanaki, ka ga wataƙila da mun zauna da ka ɗan bani shawarwari yadda tsarin yake.
A ai ka san kowa da abin da ya karɓe shi. Ko da yake ba mu shiga ba, kan na ƙwace maka zauren. Tunda dai zauren yanzu
Ai yau na ban maka.
Ka san ni baƙo ne yau a zauren, amma dai wannan caccaka, ka san kowa zai iya fahimtar abu kuma zai yi ƙoƙarin ya ba da shawara daidai da fahimtarsa.
Haka.
Amma yawanci za ka ga ai gyaran da ake bayarwa ba akan main abin da ake so ba ne. Ana ba da gyara ne akan kamar sallah ce, a ce ka cika farillai, to kuma aka ɗan samu matsala a sunnoni da mustahabai.
Ka yi mata kwalliya da yawa.
Ka ga eh, To ba wannan abin shi kansu masu ba da shawara ai masoya ne.
Gaskiya ne.
Yau kuma shawarwarin da suke bayarwa, an ka kula za ka ga shawarwari ne masu kyau kuma a ɗauka, kuma dama ai hankali da rarrafe yaro yake tashi.
Wannan haka yake.
Kuma sannan ka san shi wannan fage na jarida ba a iyawa kuma ba a gamawa.
Haka yake.
Sannan ba a ƙwarewa. Duk wani wanda za ka ji an je ba a ƙwarewa gaskiya.
Ba a ƙwarewa. Duk daɗewar da kai yanzu kai ba a ce ƙwararre ba ne.
A ina, musamman ma a duniya, ka san duniya ta canza. Yanzu ilimi ya riga ya caccanza. Kuma dama ita can dama can yanayin aikin jarida is dynamic. Abu ne wanda yau za ka iya ganin sa fari, ka je ka ba da shaida cewa fari ne domin kai fari ka gani. Har ma ka yi rantsuwa ka dafa Ƙur'ani cewa fari ne. Amma in an zo sai a gan shi fari-fari.
Ya ɗan canza.
Ya ɗan canza.
Wataƙila ya zama milk color.
Yauwa, ya zama kaga kalan madara. Kaga dai ba dai fari ba ne tas kamar nono. So kuma yadda abubuwa suke canzawa da AI da wannan da wannan, so za ka ga abubuwan jiya gaskiya ba su ne na yanzu ba.
Zamani yana
So komai za ka ga yana caccanzawa, kuma wasu mutanen suna ba da shawara ne based on abin da su suka sani.
Sani.
Ba based on abin da yake actual yake faruwa a ƙasa ba. Amma gaskiya ni na jinjina ma ƙwarai da ƙoƙarin da kai na shi kafa shi wannan zaure da kuma yadda kake ƙoƙarin gayyato mutanen da suka cancanta su zo su faɗakar. Kaga wannan shine main abin, shine farali.
Shine main object ɗin. Haka ne.
Sauran abubuwa kuma kamar yadda na faɗa, sunnoni da mustahabai, kaga mutane suna ba da shawara a kai ana ɗauka. Wannan a hankali sai kaga sunnonin ma da an tabbatar an gama da su. Amma ina son tabbatar maka har a gama, ko in ce har a busa ƙaho, ba za a samu wanda zai zo ya yi shiri kowa na duniya ya ce gaba ɗaya 100% ya yi daidai ba.
Eh, na'am. Yeah, perfect.
Domin mutane ba sa iya bambancewa tsakanin dokokin aiki da kuma fahimta ta tawa ta ƙashin kaina.
Sakan kai.
Yanzu misali, fahimtar ka za ta iya zama ta bambanta da ni fahimta ta. Yadda nake kallon rayuwa a ɓangare kaza, kai ba haka kake kallon ta ba. So don haka wataƙila wani sanya agogo mai tsada a gurinsa shine burgewarsa. Wani kuma shi tunda yana da waya gaba ɗaya ma ba ruwansa, agogo sai zame mai wani abu ne mai nauyi.
Wai.
Wani yana so ya saka hula. Wani kuma in ba wani dalili ba ko ɗaurin aure ko wani abu dalilin ba zai saka hula ba. To ba zan iya yi maka hisabi ni kai kana saka agogo ni ba na sawa. Dan ka sai agogon wataƙila 100,000. Ni kuma ina ganin ni a gurina ko ina da dubu ɗarin ba zan siya ba.
Asara ce wannan. Eh, kamar almubazzaranci ne.
Sai riƙa ganin kamar kai kai almubazzaranci. Meanwhile ni kuma wannan shine Cika burina.
Shine burgewarka. Wani kuma takalmi ne sai takalmin miliyan 10 ma.
To, wani kuma Yau amma sai ka ga rigarsa ba ta fi 1,000 ba. To haka rayuwa take, kuma kullum haka za a yi ta zama a rayuwa.
Haka ne.
Dole don haka in za ka yi wa mutum hisabi, kar ka yi masa hisabi da fahimtarka ko da perception ɗinka. A'a, idan ka yi masa hisabi da abin da yake faruwa kawai a duniya. Wannan shine sai ka zama mai adalci.
Wannan haka yake, kaga daga shigowar ka yanzu ka nemi ka ƙwace min shirin.
A to ai na yi shiru. Wai an ce wai na yi shiru ɗara.
Ka san yau rama kura aniyar da ake yi tun ina waƙa kai ina ga kana ɗaya daga cikin wanda suka yi ta gayyata na ina shekarun da dama, wataƙila 10 sha ana a Freedom muna kuna gayyatar mu su mu dai tattauna a rediyo, shirye-shirye iri
Da daɗewa, da daɗewa gaskiya. Shirye-shirye kala-kala ba za ka iya ƙirgawa ba.
So yanzu bayan kusan shekaru da dama kana aikin jarida, wani babban darasi ne ka koya wanda ya canza ma rayuwarka ta yadda kake kallon al'umma?
To, ka san idan ka min wannan tambayar, tambaya ce da take da ƴaƴa da yawa. Sai dai kawai na amsa iya wanda zan iya amsawa. Haƙiƙa shiga ta aikin jarida ya buɗe min ido, ya buɗe min, ya ƙara ilmantar da ni a sanin rayuwa. Kamar yadda na yi maka wannan magana ta yanzu. Kowa ya maka hisabi based on shi abin da ya fahimta, ba kuma abin da duniya take tafiya a kai ba. Don haka da na shiga aikin jarida na yi zaton zan iya yin wasu abubuwa. To amma alhamdulillah dai na yi wasu, wasu kuma ba za su yiwu a yi ba a aikin jarida a Najeriya. Misali, ni so na yi a ce duk wani wanda yake zalunci ya daina yin zalunci. Sai na ga ashe ba zan iya ba.
Haka sani. Ba ka iya kashe ba.
Kamar Kamar ka faɗa teku ne. Ka gan ka faɗa teku, za ka faɗa iya inda ka iya iyo ka fita ne, amma ba za ka iya gama Eh, sannan aikin jarida ya nuna min cewa in kana aikin jarida za ka iya zama mai ƙarfi.
Har ƙarfin gama shi ba.
Za ka iya zama cewa wani bango za ka zama da mutane bila adadin za su ringa jingina a jikinka.
jingina a kan
Ni gaskiya da na shiga aikin jarida ban san wannan ba. Amma da na shiga sai na gano wannan.
Wanda ba abin da Bature yake cewa zaka zama voice of the voiceless kenan.
Yawwa, za ka zama voice of the voiceless. Za ka zama mutane da yawa suna ganin ka a matsayin matsalolin su kai ne ma za ka warware musu. Sannan kuma in ka tsaya tsakani da Allah, za ka ga cewa wannan abin da mutane suke ma zato za ka iya kamantawa ka yi shi ko yaya ne. Kuma alhamdulillahi an yi da yawa kuma ana yi wanda ba ma sai an kawo wasu misalai ba, mutane da suke kallon mu sun sani. Sannan idona ya buɗe, na gane cewa ɗan adam duk yadda yake ba za ka iya cika masa burinsa ba, ba za ka iya gamsar da shi ba. Sannan shi ɗan adam abin tsoro ne. Ɗan adam a mafi yawa, na ce ɗan adam kaga a nan ba ina yin jama'u ba ne.
Jama'u ba ne.
Kan mutane su ce ko da su nake, amma na tabbatar maka cewa ɗan adam maƙaryaci ne, ɗan adam mayaudari ne, ɗan adam kuma yana da son zuciyarsa.
Mai son zuciya ne.
Mutane da yawa za su zo su kawo maka zance son zuciyarsu, in ka bincika da yawa sai ka ga ba Kuma ka san shi ɗan adam yanzu idan na zo na kawo maka ƙara na ce maka wane ya danne min wani haƙƙina.
Ba haka ba ne.
Zuciyarmu sai ta tafi kan cewa eh, kai da ka kawo ƙarar nan kai ne mai rauni. Sai in ka dakata emotion a da abin da muke yi, sai mu mai da hankalinmu kawai kanka kai da kake ƙorafi.
Kai da ka kawo ƙara.
Kawai sai mu ƙaddara cewa kai aka cuta, kai ne mara ƙarfi musamman in magana ake yi ta wani mai rauni da wani mai ƙarfi.
Ba balance. Mai gaskiya.
To kullum sai mu mance da kalmar adalci. Sai kawai mu mayar da tunaninmu cewa wannan mutumin da ya zo ya complain shi ne yake da gaskiya. Don haka sai ka ga reportage ɗin, rahoton sai mu mai da hankali a kansa.
Ya fi ƙarfi a kan shi.
A daidai nan sai kai ta zaluntar waɗanda kuma su aka yi wa. Da yawa na ga mutum zai zo yana kuka ya kawo complain a ɗauka, amma in ka bi diddigi tun da ƙa'ida dama sai ka yi Kana yin ƙoƙarin bari ka yi balancing sai ka gano cewa shi ne ma azzalumin.
Bincike.
Amma wannan ba ina nufin cewa kowa ba.
Kowa ba.
Amma ina nufin aikin jarida irin buɗe idon da ya ƙara buɗe min shine duk sanda aka zo ma da magana, ka ƙaddara wanda ya zo ma da maganan nan, ka ƙaddara a ranka cewa abu biyu. Zai iya zama mai ƙarya, zai iya zama mai gaskiya. Zai abu uku ma, zai iya zama kuma a tsakiya. Wataƙila ya doka, an doke shi. Ka gane? Sai sauri shi kuma ya zo ya ce an doke shi. Musamman wanda ya doke shi ɗin mai ƙarfi ne. Kai kuma in ka zo sai ka ga wataƙila ma har da ɗan jini a jikinsa. Sai ka ce eh, an dake shi, an ci zalinsa, ya kamata gwamnati ba ta kyauta ba, kaza kaza. To amma da ka bincika can ɓangaren sai ka ga shi wancan ma sai ga wani wawa keken ramin rauni ne da shi a jikinsa.
Ai
Kuma wannan ɗin ne ya masa. Don haka dole ka zama abu uku a cikin ɗan jarida. Duk wanda ya kawo maka ƙara, ka ƙaddara zai iya zama mai gaskiya, zai iya zama maƙaryaci, zai iya zama kuma duka ne shi ma aka dake shi.
Zai iya zama mara gaskiya.
To, yawwa.
Rama aka yi.
Don haka tun asalin aikin jarida dama balancing wajibi ne. To ka tsaya ka ji the other side. Ka tabbatar cewa kar ka yi sauri, musamman in wani ne ya ce an zalunce shi. To ka duba ɓangaren da aka ce an yi zalunci. Musamman abin da ya shafi jami'an tsaro ko gwamnati. Mutane sun sha kawo min complain cewa 'yan sanda sun yi su kasa. Amma in ka bibiya Sai ka ga su ma ina nufin, ba ina nufin kowa ba.
Kowa ba in.
A'a, da yawa.
Based on cases zai da kai.
Yawwa, akwai da yawa waɗanda za ka ga cewa su ne azzaluman. Amma sai su garzaya saboda akwai dama da yawa, akwai kafafen watsa labarai da yawa, akwai inda za su je, sannan kuma su masu sauraro ko da yaushe a psychology ɗinsu shine a ba su labarin cewa an zalunci Yanzu idan ko gwadawa kai a Facebook misali, ka ga nan ne yake kamar wani ghetto.
wani. Kasuwa ne.
Eh, ka ce ga wani bawan Allah an zalunce shi, ka ɗan saka hoto yana kuka. Za ka ga mutane suna Allah ya tsine wa kaza, Allah ya tsine wa kaza, Allah ya Yawwa, sannan kai kuma a riƙa cewa well done, ai ka kyauta.
wanda ya zalunce. Ba san me ma ka yi ba. Ka yi ƙoƙari.
Amma duk ranar da ka ce ga wani ɗan sanda, wani mutum kuma ya zalunce shi, za a ce karan farauta ne, ai nawa aka biya ka, kwangila ce, Wane ne wato.
haka.
duk irin waɗannan.
An yanke ma hukunci.
Yau don haka a taƙaice aikin jarida ya buɗe mun ido. Na ƙara fahimtar halayen mutane. Na ƙara fahimtar halin mutane na su cuce ka kuma su fi ka kuka. Na fahimci halayen mutane na za su iya rufe ido su ƙi jin tsoron Allah, su yi cuta kuma su ce su ne da gaskiya. To wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan na abubuwan da aikin jarida ya buɗe min ido. Sannan na gane cewa aikin jarida za ka iya zuwa wani wata ƙoƙoluwa, za ka iya zama a tebur da kowane irin mutum, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko kuma kowaye, ko da kuwa kai ba kowan kowa ba ne. Sannan za ka iya yin magana da kowa zai saurara. Za ka iya yin magana saƙo yanzu ko ya kai magana a Facebook, za ka ga dubban mutane sun yi ca akan magana.
Suna saurara.
A ciki za ka iya fahimtar wani shi yana ƙaunarka. Don haka duk abin da ka faɗa komai rashin kyansa zai ce maka well done, zai jinjina maka.
Ko ba zai supporting ɗin. Haka ne kawai.
Wani kuma ko salatin annabi kai a Facebook ka gwada ka gani.
Zai ce ba daidai kai ba.
Ya ce Riya kai. Ko ya ce ma ai waccan M ɗin bai kamata a yi mata abbreviation ba.
Riya.
So ka gane ko? Wani kuma a tsakiya yake. Daman kana magana, na koya a aikin jarida cewa duk sanda zan yi magana, ina sane da mutum uku da ke magana. Na farko akwai wanda yake son ka. Duk abin da ka faɗa shi ba zai ce ba daidai ba ne. Ko da ba daidai ɗin ba ne ya gano cewa to ai dama can ka daɗe kana yin daidai. Akwai wanda kuma shi baya son ka.
Zai ma uzuri.
Kamar yadda na faɗa, ko salati kai zai ce riya ce ko kaza ko kaza ko kaza. To akwai kuma na tsakiya wanda shi yana so ya saurari me zaka ce, sai maka hisabi da abin da zaka ce.
Akan abin da ka ce.
To shi yasa ko kamfen za ka yi ko magana za ka yi, waɗannan na tsakiyar da su kake, wa'ancan duk ba ruwan da su. Domin wancan maƙiyinka ba za ka canza shi ba.
Shi wanda yake tsaka-tsaki kenan.
Eh, na tsaka-tsaki. Na koyi cewa duk sanda zan yi magana zan ƙoƙari in gyara magana ta, in tabbatar gaskiya na faɗa domin wancan na tsakiyar. Domin shi masoyina dama masoyina ne. Ba zai kwaye min baya ba. Ko ba daidai na faɗa ba zai ignore. Shi kuma wasu maƙiyina dama ba ma zai canza ba. Ko da yaushe duk abin da na faɗa shi a ƙiyayya nake a gurinsa. Kuma shi mutum yana yin masoya yana maƙiya bai sani ba. Kamar yanzu kai ka fi kowa ma za ka fi kowa sani ko celebrities ne, za ka ga wani waƙa kake baka taɓa alaƙa da shi ba, amma kawai ya tsane ka.
Haka kawai.
Eh, haka kawai.
Haka kawai.
Wani za ka ga shi kuma ba abin da yake so illa ya ji muryar Jita.
Sai kai.
Duk inda ya ji muryar zai tsaya ya jinjina ya yi wa annabi salati saboda ya ji masoyinsa.
Shi kuma zai tsaya. Masoyi ne.
Wani kuma ba ruwansa. In Jita yi waƙa ta yi daɗi zai ce ta yi daɗi.
Zai so.
Idan Jita yi waƙa ba ta yi daɗi ba zai ce ba ta yi daɗi ba. To kaga waɗannan abubuwan duka aikin jarida ne buɗe min ido na kuma fahimce su. So akwai su da yawa. Wani lokacin ma sai jiya biyu wataƙila na bar gurinka zan tuno su, amma dai akwai darussa, akwai darussan rayuwa, akwai abubuwa, akwai mistakes da za ka ga cewa eh, abubuwa da kai shekarun baya kuskure kai, yanzu ba za ka ƙara yin wannan kuskuren ba. Abubuwa da kai ba haka ya kamata ka yi ba, ga yadda ya kamata ka yi su, kuma duk za ka riƙa gyara haka za ka yi ta girma, tunda dama dole yaro a hankali a hankali yake girma.
Yake zama.
Wataran sai ka ga ya zama babba, amma ko ka zama babba ba za ka rabu da kuskure ba. Kuma alhamdulillah shi yasa Ubangiji ma da ya halicce mu ya tanadar mana istighfari. Duk sanda muka yi sai ka Akwai dai abubuwa da yawa.
kuskure sai mu ta istighfari.
Wani ma ya taɓa ce min ai wai na kafir. Amince menene abin da ya fara Facebook. Ina yana faɗa haka sai na yi na sai na masa sai na kalmar shahada. Na ce ashhadu an la ilaha illallah. Ce to yanzu na dawo. To mu ci gaba kawai. So ita rayuwa haka take.
Duk wata kwamacala tana Facebook.
Yauwa, tana Facebook. Amma kuma wannan ai Facebook ya nuna maka duniyar ka ne.
Gaskiya ne.
Ai wa'annan a Facebook duk dai ɗan uwanmu ne, mu ne.
Mutane ne mun.
Ya nuna maka dai da ɓarawo da ɗan giya Da ɗan ƙwaya, da limami, da ladani, da mai arziki, da mai fatara, duk suna nan.
Da kowa yana iya.
Idan kai abun kuɗi, mai fatara ya ce maka kayi riya. Idan kai abin da yake na talauci, mai kuɗi ko mai ɗan hali-hali ya ce maka wannan ai talauci ne. In kai kaza a ce maka maula ce. In kai ba yadda za ka Na tabbatar da cewa aikin jarida ya koya min cewa ita duniya ba ta da gwani.
Ba dai yadda aka iya da mutane.
Kar ka sake ka ce za ka gina abinka wajen sauraron sakamakon mutane. Ma alhamdulillah, tun a makaranta mun koyi kissoshi na zaman duniya. Na jin da ba zan iya, amma duk wanda ya san kissan mutumin da yake yawo da ɗansa yana so ya ji yaya mutane, ya zai burge mutane wanda suke tafiya akan jaki ɗin nan, irin ya hau kan jakin ya je gurin mutane sai yana cewa yanzu maimakon ya ɗora ɗansa, shi ya hau yana babba, sai ya sauke ɗan, ya sauke uban, uban ya sauka ƙasa, Ya ɗora ɗan.
Ya ce shi haƙura. Ya sauka ya ɗora ɗan.
A gaba sai ya ce, ya shi wannan yaro mara imani, tsohon baban sai ya bar shi a ƙasa. Sai ya ce to duk su sauka ma a bar jakin shi kaɗai. Suna zuwa gaba sai aka fara yi musu dariya. A'a, ji mugunta, wani ya maimakon ɗaya ya hau ya haƙura ɗaya ya hau, sai suka hau su biyun.
Ga jaki.
Yana zuwa gaba sai suka ce la'ila, a ji ana la'ila, ji wasu haɗamammun mutane.
Rashin imani.
Rashin imani, jakin ƙwaya ɗaya wani ba zai haƙura. Ƙarshe sai ce to me za a yi da za a je kauce bakin mutane?
A yi wa mutane.
Sai suka ɗauki jakin. Gaba ɗaya suka cicciɓi jakin, ya zama jakin ne a kansu. Suna tafiya sai mutane suka riƙa musu dariya, kun ga wasu mahaukata. Ƙarshe jakin ya faɗa cikin rami ya mutu. Bai babin baɗi. Shi bai burge mutane ba kuma ya asarar jakinsa.
Bai biya musu buƙata ba.
So duk sanda kake ƙoƙarin sai ka burge mutane gaba ɗaya,
Ko ka iya wa kowa da kowa.
To ba za ka iya ba. So don haka kawai ka yi daidai iya abin da za ka iya a rayuwarka, ka dai tsarkake niyyarka, sai ka bawa Allah komai.
Kai ɗan jarida ne mai bincike.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Shin ka taɓa fuskantar wata barazana ko matsin lamba saboda wani rahoto da ka fitar?
Gaskiya na yi, ba ma ɗaya ba ba biyu ba. Na farko, barazana, ka ga in ka ce barazana, duk wani abu da ya ɗan ɓata maka rai a dalilin wani abu da kai za ka yi zai iya zama barazana. Abu na farko da na fara fuskanta na barazana a rayuwar aikina shine a 2008, ba zan mance ba, na je aikin a ɗaukar rahoto a wani guri can ana ce masa Island, bayan gidan Murtala, wajejen ƙofar Nasarawa. Sai abin da ya faru, 'yan drugs, NDLEA ne suka yi ranar bikin ranar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta duniya ne. Sai suka zo wannan gurin, akwai wani ruwa a gun.
Na sai.
Sai suka zo kaman 'yan ƙwaya. A gurin akwai masu sayar, kasuwa ce a lokacin ta sai da ƙwayoyi. Don haka da suka zo suka kakkama waɗanda su kama, har aka samu ba ta kashi, wasu daga cikin su ɗan ƙwaya suka mutu. To a lokacin ni an gama wannan sai na shigo ɗaukar rahoto. Da na shigo ɗaukar rahoto sai na yi kuskure. Because a aikin jarida an koya mana cewa safety first. Farko Eh.
Safety ka. Kai a matsayinka na ɗan jarida.
Shine a matsayinka na ɗan jarida. Ba ce aka yi ka je ka cusa kanka inda bala'i ba za ka burge ba.
Your safety is first. Inda za a iya
Domin su ake ka ɗauko rahoton, ba a ɗauko rahoton ka ba. To ni na mance da wannan ka'idar. Kuma wataƙila lokacin zafin kai na sabon yanka.
Sai dai a lokacin shekara ta 3 da fara aiki.
Na gane dai akwai zafin kai.
Yawwa, to don haka kawai na shiga, da na tashi shiga ma sai da na shiga can ƙarshe. Sannan na yi ƙoƙarin to zan yi interview da wani. Amma wanda na je interview ɗin da shi ai ya bani haɗin kai, mun yi interview ɗin, sai kuma wani aka ce ga wani can shugaban su ce kuma yana taso ya ce a kashe mana mutane kuma a zo kaza kaza. Ai da suka yiwo kaina da makamai. Malam, ai bal tana da amfani. Da na Ina gaya maka, eh, na ɗau hanya.
Da tsohon ɗan balle kai.
Suka biyo ni da gudu. Wallahi yadda ka san a fim ɗin
Kaga huce takaici ya sai akan ka fada sun kama.
mana. Ai sun wuce ɗin ɗan kaɗan. Ai farko sai da aka wani ya saran a ka. Ai sai aka yi min ɗinki a cikin kaina.
Subhanallah.
Ai da Allah ne ya da sai Ya jini yana zuba a jikina amma Suna bina da makamai.
Da sai ka mutu. Ka ci gaba da gudu.
Ina gudu har sai da na fito daga gurin na zo gurin inda 'yan gidan 'yan kwana-kwana.
Yake, eh.
To a nan akwai 'yan sanda, su kuma sun tsaya a gurin. Shine 'yan sanda suka Taho suka wannan nan da aka ɗauke ni aka kai ni asibiti aka yi min ɗinki, kuma na gane darasin cewa duk sanda za ka shiga cikin inda ake hayaniya, to ka shirya ka tabbatar cewa safety ɗinka is guaranteed kafin ka shiga.
tare.
To banda wannan kuma lokacin 2013, 2012. Kasan 2012 January lokacin Boko Haram ta yi tsamari a Kano. Kuma a wannan lokacin suka fara kawo mummunan hari Kano. To a wannan lokacin shi ma muna yawan zuwa ɗauko rahotanni. Duk inda aka yi abu za mu je mu ɗauko. A wannan lokacin 'yan Boko Haram ko kuma mutane da sunan Boko Haram sun sha kira na a waya. Wasu su kira ni su yi min barazana za su kashe ni. Wasu su kira ni da sunan in na yi wani rahoton da suke ganin ya musu daidai, su ce walda.
ba daidai ba kai. Walda.
Sannan a wannan lokacin kuma sai aka zo aka yi wani aka kawo wani farmaki a wajejen sojoji ne suka yi zargi cewa akwai 'yan Boko Haram a wajejen Tukuntawa ɗin nan. Sai suka shigo da asuba, suka shigo wani masallaci za su kama Suspect ɗin da suke a zargi.
'Yan Boko Haram.
Ka san a wani lokacin an yi kama kama da yawa.
Sosai.
To wannan zuwan da suka yi sai muka yi labarin domin sun shiga masallaci da takalma. Lokacin kowa tsoron ma ba da labarin yake. Kawai muka yi labarin. To wannan ma ya sa DSS sun kira ni, kuma da suka kira ni a lokacin shine farkon gayyata ta gurin DSS, da dai daga baya an yi hira da dama. Suka zaunar da mu, da yake a lokacin ga MD mu a lokacin yana nan, sannan da manaja na na lokacin Ado Sa'idu Warawa, Faruk Dalat shine MD na Freedom Radio a lokacin. Muka je tare dai aka zaunar da ni, aka yi min wasu tambayoyi da kasan tambayar kabari. Wannan ma kaga barazana ce.
Challenge ne sosai.
Ƙarshe dai muka dawo muka kuma aka daidaita, aka fahimci juna, amma dai duk da haka mun ci gaba da labari. Sannan a wannan dai lokaci akwai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, muna aiki tare da shi, shi kuma yana waje gidansa a lokacin yana wajejen Zawaciki. To in ya zo, saboda ni gaskiya ina da abin da ya faru na rahoto. So in ya zo sai ya zo in checkpoint, in aka gane aka ga sticker a jikinsa kamar a Freedom yake, sai a ce ai da Nasiru Zango ne. Wallahi sai mun harbe shi kaza kaza kaza.
Neman ka ake kenan.
Akwai sanda Sha'aban ya zo hankalinsa a tashe. Aka zo, ni wallahi ban damu ba.
Kuma kana yawo.
Ina yawo. Ai a lokacin mai girma ɗan amana. Ni wallahi a lokacin nan dai ban san me ake nufi da tsoro ba. Allah yana gani, amma ba yanzu ba. Yanzu na san ciwon kaina. Na san kuma hakika akwai wani abu wai shi tsoro. A lokacin na san da tsoro, amma ni abubuwan da suke faruwa ban damu da wai menene ake yi ba.
Baka damu da shi ba.
Duk abin da aka yi zan je, kuma duk abin da ake ma ko a Freedom an fi tura ni. Domin ni ne zan je, kuma zan je shi kuma alhamdulillahi in ban da wancan saran da aka yi ba abin da ya taɓa samu na sai dai fargaba.
Physically, eh.
Eh, sannan akwai lokacin da aka kai hari a caji ofis ɗin Sharaɗa.
Ina Sharaɗa lokacin, gidana yana Sharaɗa.
Yawwa, kusa da Freedom.
Kusa da Freedom.
To a lokacin ina Freedom ina haɗa shiri har na dare. Ka san an daɗe ana harbe-harbe a wannan gurin.
An daɗe.
To da aka gama Na yi kuskure.
Ina hango su ta gidana.
Da aka gama faɗa gaba ɗaya muna kulle a cikin Freedom. Wala kawai sai na fito.
Ka yi Sharaɗa.
Na fito a daga Freedom na fito kawai zan tafi gida.
Kuma ka daga Freedom zuwa inda aka harbe harben bai fi kana shan kwana ne haka hannun hagunka.
Ba nisa. Eh, a lokacin sojoji sun tare wajen NEPA.
Wannan junction ɗin, eh, wurin NEPA.
Wajen gidan wuta. daidai ɗan Agundi.
Na gane shi.
Kuma kaga ita ce hanya.
Ita ce hanya ka dole.
Kawai na taho da mota ta na taho ni kaɗai, gurin shiru, ba kowa.
Ba kowa.
Na taho ina tafiya.
Kuma za su yi expecting ka taho daga wurin Sharaɗa, wurin station ne.
Daga gurin hari nake.
Eh, tunda ka da yanko titi kai.
Yawwa. Yawwa, ba za su ga cewa daga cikin Freedom na taho tunda kwana Freedom kaga da nisa tsakaninta ɗan Agundi.
Eh, daga yanko titi. Da nisa da junction ɗin.
Wallahi ina zuwa na tarar sun tare. Tun daga nesa wallahi suka saita ni da bindiga. Na tsaya na ga waɗannan dai ga su nan dai uniform ne a jikinsu.
Sojoji ne.
Sai Allah ya taimake ni sai na zuru na kunna fitilar mota. Tun daga nesa da daddare.
Da daddare ne.
Ai da daddare ne in baka mance ba. Da daddare ne wajen isha.
Isha ne.
Sai na zuro ID card ina, kaga ba za ma a gan shi ba. Amma dai da hannuna da ID card ina a riƙe na taho a hankali.
Ba za a gan shi.
Ina zuwa wani soja ya zo da bindigarsa a ɗane. Ya kalle ni, ya leƙa motar. Ya ce mun ƙala ba. Sai iwa a ragowar Sign kawai su buɗe mun.
Sign.
Suka buɗe mun na tafi. To wannan abin shine tsoron da na shiga a rayuwata. Tun da nake a duniya har yau. Ban taɓa jin Tsoron da na ji a jikina ban taɓa ji kamar wannan ba.
Baka taɓa shiga haɗari irin wannan.
Saboda mun da na je gida, sai da na je gida na ga da hankali na ya dawo jikina, na ga wannan na farko da sun ga dama da tsautsayi ya zo.
Ta san harbe ka.
Kawai harbe ni za su.
Kuma ba wani abu da za a yi.
Ba abin da za a yi. An ko a ce an harba ɗan Boko Haram, daga baya a gano ai ɗan zango haram ne ko kuma zango halak.
Suspect ne. Mistake ne.
Ka gane? To wannan ma gaskiya na ɗaya daga cikin barazanar da na gani. To kuma sai daga baya sai aka samu mutane sai su kira ni sai mun kashe ka. Tun ana faɗa a security har ma na gano cewa ai duk wanda ya ce zai kashe ka ba zai kashe ka ba.
Barazana ce kawai.
Duk wanda ya maka in zai kashe ka shiru zai abinsa sai ya zo ya kashe ka.
In zai kashe kan kawai
To tun daga sannan ma dan ka ce za ka kashe ni, wallahi da wannan maganar da su busa sarewa duk ɗaya nake ɗaukarsa. To wannan kaɗan ne gaskiya daga ciki, sai kuma ɗan abin da ba a rasa ba na wani lokacin zama da abokanan aiki, shi ma da nasa ƙalubalen wanda ka ga ba ma sai ka faɗi wannan ba. Da dai sauran abubuwa ƙanana da manya.
Challenges da aka samu.
Amma dai waɗannan su ne a muhimmai.
Wai ko akwai lokacin da Kano ta taɓa shiga hatsari irin lokacin Boko Haram ɗin na insecurity?
Kai babu gaskiya, Babu. Sai da Ai babu.
Ka san muna da saurin mantuwa ba. Ba a taɓa shiga bala'i irin wannan.
A lokacin mu dai shekarun mu wanda yake shekara 50 zuwa ƙasa gaskiya bai taɓa ganin bala'i na wannan sha biyu ga watan Da January.
50 ba mu taɓa ganin bala'i irin wannan. Ni ka san lokacin an manta da neman kuɗi.
Ani gani nake ma kamar alƙiyaman mu ta zo.
Wallahi.
Amma kuma ka ga gashi
Saboda in kana yawo da mota, in kana da mota ba kai saka ɗaga glass ba. Saboda a gaban ka za a ga ana guje-guje, wannan ya shiga lungu wannan. In ka je ka ɗaga glass, anything can happen.
To.
Ga babura in suna bin ka sai kana duba ka ga waye. Ka yi ready ba.
Yau.
Lokacin ba in za ka fita daga gida matar ka ta ce to Allah ya dawo da kai lafiya, ba lallai ka dawo ba.
Ba lallai ka dawo ba. Kuma dole sai an fita. Na biyu kawai shine lokacin corona. Shi kuma wannan kaga ba wata fargaba ce kawai ta za ka kamu da cuta.
Eh, ba za ka kamu da cuta.
Ba fargaba ce ta kana tafiya bam zai fashe ko a'a za a harbo bindiga a same ka ba. Wannan 12 ga watan Janairu 2012 rana ce baƙa a Najeriya, sai da aka kusan 24 hours ba tsaro a Najeriya. Kowa ma.
Lokacin Boko Haram?
Eh?
Eh?
24 hours.
24 hours ba police, ba security force, kowa akan titi.
Ba kowa. Sai Sai masu tsaurin rai.
Na tuna ranar. Ina gurin biki rada aka fara, ina gurin ya ake wurin wayoyin nan da ake sayarwa, farm center.
Farm Center, eh.
So akwai wani gida da muke biki. Ina tsaye ina waƙa da ji ƙasan tana jijjiga. Ashe sun je station ɗin nan.
Eh, kaga nan
Daga can fa nake jin bom ɗin a ƙasa.
Ai yana ɗaya daga cikin bom ɗin farko da aka saka.
To wallahi fitowa ta da rikicewar gari bai fi minti 5 ba. Idai ban taɓa ganin ashe ai haka in ba zaman lafiya haka abu yake zama.
Ai komai Komai sai shi ya sa mutane da
Kai taɓa fatan yaƙi. Kafin in zo Zoo Road ina ganin awa ɗaya saboda karo ake, wannan ya nan, wannan ya bige nan, an bige wata a titi ta zo ruɗewa ta tsallaka titi an bige.
A lokacin Eh man, a lokacin ko ƙarya aka yi aka ce ga su nan Sai kaga an shiga gudu.
Kamar fim. Sai gudu. Da na zo Zoo Road na hau office ɗin mu na tsaya na ga tsit, ba police, ba motar police, ba kowa, na ce to an zama lafiya, kowa fa ta kan shi yake. Kuma ni lokacin Sharaɗa zan bi ma.
Ok, Sharaɗa za ka je.
Zan tafi.
Kuma in ka kula ai Sharaɗa tana ɗaya daga cikin manya-manyan gurare da ake rikice-rikice.
Target ɗin su da suka yi taɓarna.
Tunda kaga har a Kwana Freedom sun zo sun harbe 'yan karta ɗin nan wasu da suke karta.
Da suka karta, na tuna lokacin.
Sannan kuma za ga Sharaɗa kaga ta yi maƙotaka da Maidile, Sabuwar Gandu, nan ma dandazon su ne, Tukuntawa za ka ga An sassami matsaloli da yawa.
Da Tukuntawa duk area su ne. Sun zauna da anan.
So za ka ga a lokacin ba za ka taɓa mafarkin ma wannan abin zai ƙare ba. Amma alhamdulillah ya ƙare.
Insha Allahu mun ga ƙarshen sa.
Wallahi komai da lokacin shi.
Bala'i Shine corona.
Komai mai wucewa ne. Amma dai kai Allah ya ƙara maimaita mana sai corona ko?
Sai Ita ma kaga ita ta zaunar da mutane a gida ne kawai, wanda bai tara ba ya shiga
corona da sauƙi sauƙi. Da wanda bai iya bai saba zama da matar shi ba. Ka san ba Kano shi kullum da sassafe ko ba abin da zai sai ya fita.
Sai ya fita.
Sai isha zai dawo. To wani aka ce mai zauna zai ji kamar prison. Wasu suka yi ta faɗa da iyalinsu.
Yawwa, duba saboda ba ai baka saba ba. Wasu kuma sun koyi darasi, wataƙila sun ga rayuwar da 'ya'yansu suke a gida.
A gida.
Maybe sun ɗauki mataki.
Haka.
Amma dai gaskiya waɗannan lokutan biyu a masifaffun lokuta ne da a tarihi ba za a taɓa goge su ba gaskiya. Sun zo amma alhamdulillah sun tafi.
Sun wuce.
Insha Allah.
To kana fallasa gaskiya da haɗarinta. Ya kake wannan abu?
To ni ban ɗauke shi fallasa gaskiya ba. Ko ina ɗauke shi labari.
Haɗan gaskiya ka sai yana da haɗari.
Yana da haɗari. To ai waƙa ma tana da haɗari.
Gaskiya ne. Abin da za ka ce shi harshe ne kenan.
Yawwa, harshe ne. Za ka faɗi abu da abin da aka yi ba daidai ba, za ka yi ƙoƙari iya iyawarka ka yi. Kuma in ka tashi labari za ka dogara da wani abu. In ba haka ba tunda mutane suna da hankali za su iya kai ka ƙara idan kai musu ƙarya. Kamar yadda ya so kuma kaga shekara ta 20 ba wani yanayi da na taɓa shiga da za a ce dalilin wani labari a shari'ance an kamo ni. Domin da abin da za mu yi za mu tsaya mu yi tsakani da Allah, kuma kowace irin gaskiya za mu iya fallasawa. Kuma za ka yi ba tare da ka ji tsoron me wani zai ce ko kuma
Me zai biyo baya ba.
Me zai biyo baya ba. Kawai in ka yi tsakaninka da Allah shi kenan. Shi yasa Allah yake ba mu kariya. Kuma mun yi abubuwa da yawa, musamman kaga an ci zalin mutane da yawa. Ka tsaya ka ce kai ne za ka tsaya musu kuma ka ga haƙƙinsu ya fito. Kuma ka san an taɓa akwai ɗan sanda, Allah ya gafarta masa, ya mutu. Da ya taɓa declaring ɗina wanted. Cewa duk inda nake a kamo ni. Kama wasu suka ce ko na gudu Nijar. Alhali ba inda na je gaskiya.
Kana Kano.
Kana Kano ba inda shi ma ban jin da gaske yi. Domin yana gama program ɗin da ya gama. Ya sa kuma budurwarsa ta kira ni. Ko yi magana da ni a wayarta.
Ce kawai dai an yi.
Ya kira ta ta wayarta ta haɗa ni da shi. A ofis ɗin na yi musu ya ce kaza kaza, wani abu ne, dogon labari ne. Na baka labarin wataƙila zai zama ko in fama wasu tamo ko kuma wani abu, amma dai labari ne mai sarƙaƙiya.
Na gane.
Abu ne da ya shafi tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da gwamnan Sokoto Wamakko da marigayi a tsohon kwamishinan shari'a na Kano. A lokacin wanda lokacin Malam Ibrahim Shekarau sunansa ya kwanta min gaskiya. Amma bai kamata ma manta sunansa ba saboda sha'ani na mantuwa. Idan mutum yana ne sosai. Abin da ya faru wani a wasu mutane ne kana suna ambaci sunansu, amma akwai babban alƙali a Kano a cikinsu. Babban alƙali ne, High Court judge ne. Sai suka haɗa wani clique, sai suke damfarar mutane. Sai akwai a kira mace ta kira ka, sai ta ce ita ce chief judge ta tarayya. Wannan matar kenan a Maryam Aloma Mukhtar.
A lokacin.
Eh, yauwa, shi wancan kwamishinan shari'a Barista Ali Umar. Ka fahimta? To wannan abin suke ta yi, suna ta yi, suna ta yi, sai suka yi wa Malam Ibrahim Shekarau.
Yana gwamna a lokacin?
Ya bar gwamna.
Ya bar gwamna kenan.
Amma Wamakko yana gwamna. Sai suka ce ita Hajiya Maryam, Justice Maryam Aliyu Mukhtar za ta gina masallaci a harabar Supreme Court. To ka gane? A lokacin suna yin wannan abin sai a Wamakko shi Malam Ibrahim Shekarau sai suka kira shi da sunan cewa Maryam Aloma Mukhtar Za ta yi masallaci a harabar Supreme Court.
Za ta yi masallaci.
To, don haka ana neman taimako. Sai Malam Ibrahim Shekarau shi kuma sai ya yi wa abokinsa Wamakko magana da kyakkyawan niyya, malam ne wannan.
Amma ya suke samun contact ɗin manya?
Allah masani. Na manyan mutane ne fa.
Ok, manyan mutane ne suna cikin gwamnati.
Hadda chief registrar a lokacin.
Na kotu.
Hadda kuma wani chief judge na wata jihar. Ba na so in kama jihohi, ka gane ko, amma hadda chief judge na wata jihar da take kusa da Kano, ba Jigawa ba.
Na gane.
Ka gane ko? Don haka sai Malam Ibrahim Shekarau sai ya sa Wamakko ya ba da tallafi na wani amount na dala.
Na kuɗi.
Da ya bayar, aka zo aka yi wannan abin, sai kuma aka gano ba gaskiya ba ne. Aka gano analysis. Sai Malam Ibrahim Shekarau ya rubuta takardar ƙorafi. Ya yi narrating ɗin duk waɗannan abubuwan da suka Faru.
faru.
Eh. Dalilin wannan, ita kuma mai girma Justice Maryam Aliyu Mukhtar, zance shi ita ma ije mata.
Tunda da sunanta ake abu.
Da sunanta, sai take neman wannan alƙali. A Kano yake yanzu, amma dalilin wannan abin baya alƙalanci. Amma ba na son faɗi suna saboda iyali da tsare mutunci da sauransu. Amma a wancan lokacin da muka abin duk na faɗi sunaye. Kuma to da aka yi wannan, sai abin ya zama ya kowa ya sani. A cikin da'irar Shari'a, yawwa.
Da an faɗa cikin jarida ta faɗa da sauransu.
So a lokacin ban yi labari ba.
Again.
Sai aka yi wani taron lauyoyi a Kano. Maryam Aliyu Mukhtar ta zo. Shi ma wannan alƙali ya zo. Tana ganin sa a lokacin ta sa a kama shi.
A taron.
Eh.
Shi bai san tana neman shi ba?
Ya sani to.
Kawai dai ya zo wataƙila magana ta wuce.
Ya zo kawai yana ganin magana ta mutu. Aka kama shi a gurin. Da aka kama shi, ni kuma sai na sami labari. Sai ni labari na. Wani labarin da na yi, sai wani lauya ya kira ni ya ce ina ina. Sai na ce ina ofis. Sai ce to duk yadda za ka yi ka bar garin nan, an ba da arrest warrant. Da wane da wane, faɗi wasu manya-manya sun ba da arrest warrant a kama ka. Ba har ka bar shi ba inda za ni. Na ce babu inda za ni. Shikenan ba a zo an kama ni ba. Na yi ta jira, na yi ta jira ko zan ga wata barazana, babu abin da ya faru. To kaga ban san me ya hana A zo a kama ni ba sai da na taɓo marigayi Tambari Yabo.
A zo a kama.
Allah ya gafarta masa. Shi wanda ya ce a kama ni. So da na zo lokacin ina tunanin to ko ba yau ba ne kamun ko sai Wata rana, Bulama Bukarti.
Ko gobe dai sun saka suspense.
Ofis ɗinsu ɗaya da Barista Ali Umar. Tunda ya bar kwamishina a lokacin, yana da chambersa a Farm Center. Su Bulama Bukarti suna aiki a wannan chamber. Da Bulama Bukarti da shugaban ICPC na yanzu, da akwai wanda ka Nasiru, shi ma ɗan uwan shi shugaban ICPC na yanzu ne. Duk a wannan chamber suke. Da haka na je gurin Bulama. Sai muke yin maganar cewa ai gashi gashi dalilin labarin da na yi, an ce za a kama ni waye waye. Allah ya gafarta wa Aliyu Umar. Barista Aliyu Umar, Allah ya masa rahama. Zai tashi sai ya typing a kwamfutarsa, sai ɗauko takarda. Ka san me ɗauko? Sai ɗauko min petition ɗin da Malam Ibrahim Shekarau ya yi, wanda shi Barista Aliyu Umar shi ne sa hannu a kai.
To.
Kawai sai ya bani.
Na ke sa.
Dama da ya ji ana maganar, bai ce ƙala ba, bai ɗauko wannan takarda sai ya bani.
Kawai je ɗauko ya baka.
Sai ce Allah ya tsine wanda ya sa ya fasa kama ka. Ya bani wannan Ai da na karɓi wannan takardar, duk sunan da yake ciki sai da na zo na faɗi suna faɗa A rediyo.
Ga evidence kana da shi. A rediyo. Sun ji a kansu ma.
Eh. To don haka labari kuma sai ya ci gaba. Sai aka zo akwai wani chief registrar, dole aka sauke shi. Akwai shi alkalin, dole ya daina shari'a duk da dalilin wannan. Sannan kuma akwai wani chief judge da na gaya muku a wata jiha a lokacin, kai jihar Kaduna. Chief judge jihar Kaduna ne a lokacin.
Ka faɗa dai da kaje.
Ba zan faɗi sunansa ba. Amma dai chief judge ne a lokacin a Kaduna. Don haka shi kuma sai ibiyo ta kan Tambari Yabo. Yanzu kaga zan zo in gaya maka dalilin da ya sa Tambari yake nema na, wanda mutane ba su sani ba. Kawai dai an ce ni an ya yi declaring ɗina wanted.
Wanted.
Na zama ni ne alƙali, ni ne ɗan sanda, ni kaza.
Kai ne mai bincike, kai ne mai yanke hukunci.
Amma bai faɗi dalili ba. Eh, bai faɗi dalili ba. Dalilinsa shine ya kira ni. Yana so in daina yin maganar wancan chief jojin na Kaduna.
Na Kaduna, eh.
In daina yi, ba na yanzu ba. Kar na yanzu ya A wani lokaci ne.
Na gane. Na da ne.
A lokacin da abin ya faru.
Na wani lokaci ne, eh.
Kuma shi ya sani. Don haka ni kuma sai na ƙi. Because ai ba adalci ba ne inda zan faɗi sunan wane, na faɗi na Kano ma. Balle na Kaduna.
Na Kaduna. Kuma da shi a ciki.
A da shi mana. Da shi dumu-dumu ga sunan sa a ciki. Sai na ci gaba da labari na. Wannan takarda tana hannuna. To shi kuma Tambari da i kira ni bayan ya ce za a kama ni, kuma aka haɗa ni waya, muka yi waya da shi, sai ke ce min na ce ka zo, tunda ya kira ni in zo, ni kuma abin da yasa ba na so in je gurinsa face to face ya nemi wannan alfarmar in ce ba Ni kuma a lokacin tunda na fara kuma har za a kama ni, gara in dare sai a kama ni da hujja.
Ka kasa yi masa. Kai gaskiya.
Sai shi Sai ke ce mun ai wane wane, ya faɗi sunan wancan chief judge na Kaduna, shi yake neman alfarma, dan Allah ka cire sunansa daga ciki, na yi na yi na yi da kai ka ƙi, kaza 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 da sauransu. Na ce to ai ni na riga na yi kaza, ni ma dai na yi masa magana da zan yi masa. To ka ji dalilin da ya sa a kama ni. To kuma sai yake ce mun in baka sani ba, an aiko da arrest warrant gashi a hannuna in kama ka, ni kuma na ƙi na kama ka. Tunda dama mutumi na ne tun yana kwamishina, in baka mance ba ya yi kwamishinan 'yan sanda a Kano kafin kuma ya zama AIG Na zone a AIG Na zone 1 a nan Kano.
Na ƙasa. Na zone. Ok, a Kano.
Don haka ya san ni sosai, farin sani. Sai yake cewa ai gashi gashi gashi. Sai yake to kaga kenan lokacin da suka ce a kama ni, an za a kama ni din. Shi tunda 'yan sanda ne za su kama ni.
Za su kama ka.
Shi suka kai wa warrant.
Tunda yana Kano. Shi ne a Kano.
Yawwa, shi kuma yake kama ni. To don haka wannan magana na cewa a kama ni ba wai kamunsa ba ne.
Ne, na gane. Daga sama ne.
Kamu ne daga su waɗanda suka ji haushin wannan labarin na ɗan uwansu da nai. Kuma a lokacin na ci gaba da labarin, abin da ya sai da labarin. Ba na so in buɗe domin wata rana Allah ya ƙara Malam Ibrahim Shekarau lafiya sai ya sa aka kira ni. Wanda ya kira ni Gali Sadiq ne. A MD na Rediyo Kano na wancan a da.
Na gane.
Sai ya kira ni ya ce malam yana son gani na ranar Asabar da Allah da Annabi. Da Asabar na je muka zauna da malam muka gaisa. Ya ce min ba komai ba ne ya sa na kira ka, alfarma yake nema a gurinka. Na ce to malam. Ya ce labarin da kake kaza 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 ya shafi wani mutum wanda shi babu ruwansa A ciki.
A ciki.
Shi abin da ya shigar da shi ciki shine a kamfaninsa aka canza dala.
Oh, shi ne kawai.
Dalar da Suka karɓa.
Aka karɓo. Haka shi bai san daga ina ta zo ba.
Yau shi bai san daga ina ta zo ba. A gurinsa aka karɓe ta. So dan haka shi ma aka sa shi a ciki. To amma an kashe case ɗin, yin labari na shi ne ke na sashi labari zan faɗi cewa kamfanin wane wane.
So ya dawo da shi. Ga shi inda aka.
So sai malam ya nemi wannan alfarmar. Ya ce wane wane abin da ya sa saboda na yi alkawari na yau malam alkawari shi ta ba zan faɗi wane ne shi mutumin da ya canza dala ba. To amma tun daga nan na ajiye labarin, kuma alhamdulillahi na yi iyayi na a labarin, kuma gaskiya ta tabbata bayyana, kuma an duk barazanar da aka yi min ba ta dai tasiri ba. Kuma sai da suka dawo da kuɗin.
Sai da suka dawo da kuɗin.
Sai da suka dawo da kuɗin.
Dukka.
Eh, sai suka dawo da su.
Da yawa kuma.
A da yawa. Ban dai dole kai ma ka san tun da aka ce Yawa, a wancan lokaci an ba da tallafin dala da za a gina masallaci a harabar Supreme Court, kuma ga wata nemi alfarma.
Dala ce a wancan lokacin. To abin da yake tsorata ne, kaga rate fa na corruption kenan. A ce da alkali a ciki da mutane, kuma an yi ƙarya da masallaci fa za a gina.
To wannan kaga shi yake nuna yawwa, yadda mutanen mu suke.
To na yanda mutanen mu suke neman yaki halak yaki haram ta ko ina.
Waɗannan mutanen kuma da suka yi abin nan fa suna nan fa.
Har yanzu.
Har yanzu suna nan. Har yanzu suna nan. Kuma sun san na yi kaza ta yiwu sun bar wa Allah, wataƙila sun ga cewa aiki ne suka sun ƙyale ni, ko kuma a'a suna nan suna fakona, ni ma tawa ta kawo ni. Inda ka san akwai alƙalin da yake ta addu'a Allah ya sa a kawo ni gabansa.
Wani case ya shigo gabansa, eh.
Eh. Amma kuma har ya mutu ba a kawo ni gabansa.
Eh, Ah.
Kuma ka san me yayi? Case ne shi ma mai tsauri. Shi sa ina gaya maka aikin jarida ya buɗe min idanuwa da ba kowa ya buɗe ba.
Akwai hatsari. Gaskiya ne.
Wato mutum ne yi wa yarinya ɗan shekara 2 fyaɗe.
2.
Shekara 2.
Subhanallah.
Shekara 2.
Me yake nema?
Da ƴan watanni yayayyen yarinya ya mata fyaɗe. Da ya mata fyaɗe har sai da ta mutu. Gawarta aka samu daga baya, 'yan sanda suka yi bincike suka gano cewa shi ne, aka kama shi.
Ya yake da ita yarinyar to?
Ba kawai maƙota ne.
Ne.
A nan cikin birnin Kano, wata unguwa a nan birnin Kano. Da aka yi abin, 'yan sanda Jakara Division su suka yi case ɗin. Da suka yi ka gani ɗan sanda su ake zargi a ce su ne ake bawa kaza, su kaza, su kaza.
Cin hanci da sauransu.
To amma 'yan sanda shi sa ko da yaushe ko a wani ɓangare akwai na Allah. Ko a coci ba za ka rasa na Allah ba. Sai dai ka ce baya sallah. Amma a ɗabi'a da hali ba za ka rasa na Allah ba.
Gaskiya.
Ko a ina akwai na Allah. Mutum 'yan sanda suka yi binciken su suka gurfanar da mutumin nan a kotu. Da suka gurfanar da shi, amma da suka tashi sai mistakenly I don't know ko suna sane, sai aka kai shi kotun musulunci, kotun Goron Dutse a lokacin, wancan shekarar. Da aka kai shi, sai kafin a je an ci yayi ya ba, tunda yana da kuɗi, ba uwar yarinyar Kuɗi yadda.
Ya ba ba ta haƙuri.
Baban har ya yadda an bashi buhun shinkafa.
Inna da
Alhaji ta buhun shinkafa da waye an bashi, ya haƙura shi.
Shi ya haƙura.
Uwar ta dage. Sai ya ce to ai kuma an je kotu sai na riga ku dawowa.
In ji mutum.
Eh, da aka je, duk wanda aka gurfanar da shi a kotu, duk gaskiyarsa, in dai capital offense ne. Shi capital offense shine babban laifi.
Babban laifi.
Kisan kai ne, waye waye da sauransu.
Da fyaɗen da sauransu.
In dai an kai ka gaban alƙali, to ba zai ba da belin ka ba, domin ana cewa wannan cases ɗin are not ordinarily bailable. Ba za ka ba da beli nan take ba. Amma ana karantawa alƙali ce a kai shi kurkuku. Amma kuma ya riga ta dawowa gida.
Amma a bayyane an gaya mutane zai tafi.
Zai tafi kurkuku. Haka matan nan tana ganin sa a gida. Da sassafe, eh, da sassafe sai ta zo gurina.
Maƙota ne kuma.
Da sassafe ta riga ni zuwa ofis. Kan ina zuwa ta karanta min, ai tana kuka. Shi sa nake gaya mutum ya zo ma da kuka, yadda nake ina da rauni.
Based on emotion sai ka.
Yau wataƙila ku a cikin mata na taso.
Haka ɗan adam yake.
Duk yawancin yayye na da ƙannena duka mata ne. Kuma ni dama mazaunin gida ne, na saba da so ina da rauni. So wannan kukan nata ya ɗaga hankali. Nan da nan na fara bincike, na fara na yi labarin so ɗaya. Da na yi labarin a lokacin, kwamishinan 'yan sanda na lokacin shi sunansa Abbati Mai Gari Dukku. Shi ne kwamishinan 'yan sanda. Matarsa da sassafe ta kira ni. Kaga an yi labari da daddare. A Inda Ranka. Da sassafe sai ta kirawo ni. Ta ce min da Allah in nemo wannan matar. Na zo a daren ta kira ni.
A daren.
Ta ce da safe nemo matar da safe. Mu zo mu haɗu a Bompai.
Ta zo ta
Na nemo matan nan, muka zo muka haɗu a Bompai, police station ɗin Bompai. Lokacin ACP Daniel Ama. Daniel, ina ga za ka san Daniel.
Na san Daniel.
To shine DPO. Sai muka same ta akan kujerar DPO.
Tana zaune.
Eh, tunda ka san banda Bompai headquarter, akwai kuma Bompai police station. To a police station ɗin muka zo muka ta zauna, ina zuwa na tarar ta sa an kirawo DPO na Jakara. Ta sa an kirawo IPO na case ɗin. An kawo mata takardun case ɗin.
Duka.
Eh.
Ya da
Ta sa aka sake kamo mutum. Sannan ta sa aka sa canza Case kotu.
kotu.
Aka kai shi kotun da ta dace. Sannan aka zo aka kai shi kurkuku.
Duk dalilin labaran.
Duk dalilin labari. Shi sa labari ɗaya zai iya canza abubuwa da yawa.
Sosai.
Musamman in ka tsaya kai shi tsakani da Allah, ba wai ba ma kuskure ba nake nufi. Mu 'yan adam ne, muna iya yin kuskure a abubuwa da dama. Amma in ka kalli a fa'idar da ake samu, za ka ga cewa eh, kar ka yi wa abu hukunci idan baka san shi sosai ba. Shi sa ka san muna fuskantar matsaloli na cewa a daina yin labarin fyaɗe. Ni ma bana so a yi labarin fyaɗe. Amma muna yin labarin fyaɗe idan ya zama akwai zalunci.
Zalunci a ciki.
Kamar wannan matar, in ba ka yi labari ba, ya kake tunanin za a
To me yasa za a daina? Ai shi gaba ɗaya labarin shi fyaɗen zalunci ne.
Yawwa. So kuma a lokacin shi Grand Kadi sai ya ɗau mataki akan shi wancan alƙali.
Wanda ya ƙi.
Eh, yawwa, kaga shi ma ya yi nasa. To amma da aka tashi sai aka yi masa transfer.
Ok, ba cire shi aka yi.
Aka mai da shi Gani.
Wani a cikin Kano Ok, ƙauye haka.
A cikin Sumaila. Can Sumaila. Ƙarshen Kano. To shi ne shi kuma sai yake gaya wa mutane, lauyoyi da waye wanda ya yarda da su, cewa ina Allah Allah a kawo ni gabansa. Kuma har ya mutu.
Bai ka je gaban shi ba.
Ban je gabansa ba, kuma shi ya ƙara dawowa gabana.
Ya ƙara wani case.
Ya dawo kotu na ne ma.
Saboda ya saba case.
Ya dawo kotu na kuma yanzu, amma ina roƙon Allah ya yafe masa kurakuransa, shi ma ɗan adam ne, ya yi kuskure, ya mutu.
Amma matsala ya zalunci mutane.
Eh, amma ba komai. Ai in wanda ya riga ya mutu, sai ka ƙyale sai ka bar shi da Allah, kuma muna roƙa masa gafara.
Bayan da za ka yi sai ka bar shi da Allah shi. So, wanda ya zalunta in sun yafe mai to.
Yawwa, a ni dai ina roƙa masa gafara, kuma su ma ina roƙan su gafarta masa.
Ai ba kai bane, sai dai ka roƙa waɗanda ya zalunta.
Ai muna so Wannan ai ka san muna so mu ma in mun mutu Allah ya yafe mana.
In sun yafe mai to. Ai ba wannan ba ka iya canza ba. Ka san tsakaninka laifin da za ka yi tsakaninka da Allah, wannan ne za ka nema mutum. Amma muddin abin da kake yi kullum addu'a kai zamanto kana yi wa mutane laifi kai da su. Wanda kai laifinka tsakaninka da Allah.
To wannan ne ka san wani lokacin ba na shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Ko da yaushe ina so in zama optimistic.
Cewa Allah dai ya yafe mana.
To wannan yake ban tsoro, Zango. Kullum mai ta zargin shugabanni corruption da wai. Amma kaga corruption a harkar wannan shari'a yana nan ba da kalaci da yawa.
Mu mutane mu ne matsala, ba shugabanni ne matsala ba. Sai da muka zama matsala.
Sannan shugabannin suka zama Irin mu, eh.
ma sai suka zama irin mu. Kuma ni abin da nake gani ma, ba wai shugabanni ne suka zama irin mu ba, a'a, mu muka zama matsala.
Gaba ɗayan mu.
Sai kuma mu zaɓo
a cikin mu. A cikin mu.
Mu sai mu zaɓo matsala. Ai duk wanda zai zaɓe.
System ɗin ya gina akan matsala.
Duk wanda zai zaɓe yana ganin mai kyau yake tsallakewa ya zaɓi mara.
Saboda abin da za a bashi.
Saboda ko abin da za a bashi, ko kuma zai dogara ya ce wancan ma in ka zaɓe shi mai kyan wai ba shi zai ba.
Eh, akwai wannan belief ɗin.
Akwai wannan belief ɗin. Ai ka zaɓe shi da kyakkyawan niyya, ba ruwanka da zai ci ko ba zai ci ba. Domin shi kai imani shi ne na gaske. Kuma mu muka zama matsala. Inda lokaci bari in baka wani labari. Shi ma na fyaɗe ne. Shi kwanan nan ma abin ya faru ƙasa da shekara 2. Gara wancan ai ya daɗe.
Ya ɗan daɗe, eh.
Mutum ne ya kai 'ya'yansa biyu asibiti. Ina roƙon Allah ya sa uban yarinyar nan ya ji ni lokacin da nake wannan magana. Idan kai 'ya'yan ba asibiti ba ne. A hanyar Ungwaggo, Kurna, wajen can wajejen Kurna, kwanan Ungwaggo. Akwai wani mutum ya yi makarantar koyon aikin lafiya, irin SHU ake ce musu, sai ya buɗe kemis. Da ya buɗe kemis sai mai da shi asibiti. Ba ƙa'ida. Da ya buɗe mai da shi asibiti zama har kwantar da mutane yake isa musu ruwa. Wanda duk ya wuce ƙa'idarsa.
Ba ƙa'ida.
Ana nan, ana nan sai wani Sai ƙara buɗe gidansa a gidan jikin gidansa, sauran gidansu duk yi wannan abubuwa.
Chemist ba pharmacy.
Saboda ba kasafai muke zama da doka ba.
Ba bibiya.
Sai wani mutum ya kai 'ya'yansa biyu ba su da lafiya. Da mace ta budurwa da tafi shekara 11 ba da namiji. Da ya tashi sai ya ce masa shi namijin an ba shi magani amma allura ka tafi da shi. Ita kuma wannan sai an sa mata ruwa budurwar. Don haka in an jima sai ka zo ka ɗauke ta.
Ai shekara nawa ce?
11. Kusan 11 haka. Wallahi mutumin nan da ya tashi dawowa ya ɗau yarinsa, na ga laifinsa shi ma da ya bar yarinyar.
Da ya bata.
Da ya batta, da ya dawo.
Ba wata mai jinya.
Sai ya dawo ya same ta a cikin wani irin mugun yanayi. Ya ɗauke ta ya tafi da ita gida, yarinya ta galabaita. Ya tashi ya ce su zo su kai ta asibiti, suka ɗauke ta a babur suka kai ta asibiti. A asibiti aka tabbatar fyaɗe aka yi mata ta baya ta gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan magana da nake maka, mutumin nan yana kurkuku. Magana da nake ma ba a ma gama shari'a ba.
Har yanzu.
Ba a gama shari'ar ba.
Shekara 2 kenan.
Eh, ina ga shekara 2 ko shekara 2 da wani abu. Ba ma ni ba fyaɗen ne nake so in baka labari. Tunda ai mun ɗauko maganar halin mu Ba wai ba fyaɗen ne ni ya fi ɗagan hankali.
Mutane.
Yes, fyaɗen ya ɗagan hankali. Amma a ɗabi'ar mu ta mutane sun fi ɗaga mu hankali. Da ce uban, ni ban ga yarinyar ba. Uban ya ce min daga gabanta kana gano kayan cikinta.
Inna lillahi.
Kuma gaban ya kusa haɗewa da Gurin bayan gidanta.
Da bayan.
Haka da aka je asibiti ta mutu. Likitoci suka tabbatar fyaɗe aka yi mata. Kana a wancan asibiti kenan. Shi za a yi wa zargi tun da daga nan aka ɗauko ta. Mutumin nan ya zo ya yi ƙoƙari. Ɗabi'ar da muke yi ta da an kashe da mutum ya mutu a ce an bawa Allah. Shi bai yi wannan ba.
Eh, ya ce
Ya batta a asibitin na Aminu Kano. Asibiti wajen kwana 11 ba a binne ta ba. Sai da aka gama bincike, aka gama autopsy, aka gama duk abin da za a gama wanda za a iya gabatarwa gaban shari'a. Sannan aka binne ta. Muka zo muka fara bin labarin nan. Wallahi a ƙarshe ka san menene ya faru? Sai mutanen unguwar da wannan bala'in ya faru, da limamai, da manyan dattijan unguwa suka tattara suka tafi police station. Cewa wannan mutum shari'a aka yi masa, suna so a sake shi, yana taimaka mutanen unguwa, yana yin kaza.
Da magani, da bashi.
Ci gaba da yi wa 'ya'yanku fyaɗe.
Ka ga rashin zuciya, ka ga rashin hankali. Wata irin al'umma ce malam, wata irin al'umma ce muke da ita.
Kyamatarsa cewa ya yi kaza. Ƙarshe dai ya dage. Yanzu magana da nake maka mutumin nan yana kurkuku.
Shi wanda ya fyaɗen.
Shi wanda ya fyaɗen yana kurkuku.
Yawwa.
Kuma duk yawanci irin waɗannan labarai su suke fito da su a gani a yi maganin zalunci.
Ba za ka yi labari don ka tozarta wani ba. In ka tozarta wani saboda kawai labarin ka kawai aim ɗin shine ka tozarta wani, kai ma za a tozarta.
Ni abin da nake gani yana da matuƙar muhimmanci abin da kake, saboda system ɗin ya ginu akan corruption. In baka samu corruption ta ɓangaren police ba, ya haye ya je kotu, za a samu matsala. Ta matsalolin ne ga su nan, mutane ne an gina akan zalunci da corruption. Kuɗi ya rufe wa kowa ido.
Yawa, kowa yanzu ya rufe. Da ana cewa halak ita take gudu ana Amma haram bin mutane take suna guje mata.
Yanzu yake halak yake haram ake.
Amma wallahi yanzu haram mutane ma sun yi tsirara don su ji daɗin yin gudu, sun falfala da gudu suna Kowa ya bi kawai.
Bin shi ake. Ba musulmi ba, ba Kirista ba. Kowa akan kuɗi.
Mutane yanzu ko rubutawa kai a Facebook da mutunci Da kuɗi, wanne ya fi?
Da kuɗi. Wallahi kuɗi za su zaɓa.
Billahi la ilaha illa huwa, kuɗi za ka ga an ce sai fi. So don haka yanzu mutane sun rufe idonsu, suna so su samu kuɗi ko ta halin kaka. Domin kuɗi mun mai da su su ne mutunci.
Su ne rayuwa.
Da idan mutum ba a san hanyar samun kuɗinsa ba, ƙyamata kuɗin ake. A riƙa ce masa ai wataƙila ɗan yankan kai ne, ka riƙa ce masa. Amma yanzu ko a gaban mutane za ka saci kuɗi, in dai za ka zama hamshaki, wallahi za su bauta maka.
Shi kenan. Duk ba abin da yasa ake satar ba kenan.
To, don haka mutum ya san in ya samu damar sata bai sata ba, in ya dawo sannan ne za a ƙyamace shi.
Sai za a kyamace shi. A ce ya yi kaza fa, kaga ya riƙe mukami kaza, amma ka gan shi ya zama almajiri.
Amma Amma idan ya yi sata, shikenan sai ya zo saci miliyan 1000, ya riƙa baku dubu biyu biyu.
Ya zama sarki. Dubu biyu, 5,000, shi kenan Alhaji mai taimako ne.
Kuna mun gode, Alhaji mai taimako ne. Ya riƙa wannan.
Ai ɗan aljanna ne.
A garin nan fa akwai wanda fa aka kama shi da laifin sata. Aka kai shi kurkuku. Ya gama cin kurkukunsa. Ya dawo aka tare shi da kaɗe-kaɗe da maraba da bushe-bushe na al'adun gargajiya.
Ana mai oyoyo. Hero ya dawo.
Hero ya dawo. Ka gane? Sannan duk abin da kai fa yanzu za a ce sharri aka yi maka. Yanzu misali
Ko 'yan adawa, ko a ce sharri, ko makiya, ko a ce hasada ce.
Yawa, ko hasada, ko ma a ce hannu aka sa maka.
Duka yana.
To al'adar mu ta zama haka, kuma ban san sanda za a daina ba, saboda yanzu ba ma bautawa Allah kamar yadda muke bautawa kuɗi. Don haka duk al'ummar da ta zama haka za ka iske cewa al'umma ce da ta nufi wani rami wani da Allah ne kaɗai zai iya ja mana birki.
Babba.
Ramin da muka nufata sai dai mu roƙi Allah ya ja birki kan mu faɗa. Amma yanzu mun nufi mugun rami wanda Allah ne kaɗai, kuma in muka faɗa wannan ramin shikenan ƙarshen mu ya zo.
Ya wannan case ɗin, ban san ko ka yi reporting ɗin shi ba, current issue ne da wata yarinya ta mutu a wani boarding school na St.
Na Eh, na bi labarin.
Louis.
Ko yau ma na sake yin rubutu a page ɗina. Kuma akwai ai ɗan uwana a maƙocin ni da kai. Ɗan Sharif.
Ɗan Sharibai.
Ai ita uwar yarinyar ‘yar uwarsa ce.
To.
‘Yar uwarsa ce uwar yarinyar. Da haka baya nan ma, yana London. Shi ya fara kira na ya haɗa ni da su. Kuma ka bibi labarin, za ka ga ko a shafinmu na Freedom mun saka muryar uwar tana complain. Ga abin da ya faru yanzu. Zargi ne na yarinya an sa ta gwala-gwala fatik kenan.
A school.
Kuma aka mance da ita inda aka sa ta a tsakar rana har ta galabaita ta mutu.
An ce tana da wani ciwo ko Asma ana zargi.
Eh, tana da ko asma da kuma wani underlying cuta kamar ciwon zuciya. Amma waɗannan duk ba su isa ai a ce su suka kashe ta ba.
Gaskiya.
Wataƙila wancan abin da aka sa ta shi ne ya yi tayar da waɗannan ciwukan har ta mutu.
Gwala gwala.
To Allah ya gafarta mata. Idan abu ya faru irin wannan, abin da muke so shine a yi bincike. A tabbatar da abin nan da aka faɗa gaskiya ne ko akwai wani abu saɓanin haka. Idan gaskiya ne, a yi wa mutane bayani kuma a zo a tabbatar da gaskiya.
Shekarar ta nawa ne?
Ita yarinyar ba shekara ta 14.
Take boarding school?
Eh, a boarding school take. So kuma yanzu boarding school, ba dai ina nufin cewa kada a yi boarding school ba, amma da abubuwa suka lalace.
A ni dai baran kai 'yata ko ɗana namiji ma baran kai shi boarding school.
To ni ma dai muna tare da kai.
Gaskiya ban yarda da wannan tsarin. Balle ma a ce har tana da wani ciwo kamar su asma ko wani abu.
To ka gani, to duk wannan abin da ya faru kenan. Kuma yarinyar ta mutu, Allah ya ji kanta. Amma a yi bincike domin a kiyaye gaba. Sannan kuma muhimmin abin da ake zargin cewa shine ya haddasa abin shine shi wannan seniority da ɗalibai na sama suke yi wa na ƙasa da bullying, cin zali da waye-waye da sauransu.
Ake a makaranta.
Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda Ba su dace ba. Sannan kuma sai ka ga makarantu har a wannan zamanin ana encouraging ɗin, ana ƙarfafa gwiwar ci gaba da irin wannan abu.
Eh wallahi.
Kawai in mutum senior ka ne, zai iya cewa ka ɗebo mar ruwa, zai iya sa ka abubuwan da iyayenka ma ba za su saka ba.
Tun muna yara ake wannan Har yanzu ba a daina ba.
Wannan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Ba gurin ka aka kashe ba. Ku zauna lafiya, ka girmama shi a matsayin sa senior. Amma ba wai a ce wai wani ɗalibi shi ma da yake koyo kuma wai zai iya dukan wani ƙasa da shi ko isa shi wani aiki na ƙazanta ko wani abu.
Ya zo ya dinga azabtar da
Wannan gaskiya ya kamata hukumomi na makarantu gaskiya su dakatar da waɗannan abubuwan.
Saboda irin cases ɗin nan sun faru sosai.
Da yawa.
A Abuja na ji kwanaki da aka kashe wani.
Da yawa. Ko wata makaranta ita ma dai bana so mu riga tuna irin wannan abubuwan marasa daɗi. Kaga akwai makaranta da muka yi labari a nan kusa ma da unguwarmu take. Aka yi shi ma wasu yara da ake zargin an lalata su maza a makaranta. Ai kusan irin wannan abin ne na seniority.
Wannan ne, boarding ne ita ma.
Na sama ya yi wa na ƙasa.
Ita ma makarantar kwana ce.
Boarding ce, makarantar kwana ce.
Ta maza zalla.
Ta maza. Ka gane? Kuma ko ta mata zalla, ai akwai ɗabi'un da wasu matan, kamar yanzu misali wani abu da na rubuta a page na na Facebook. Na ce ya kamata a daina wannan seniority ɗin. Abin da yake faruwa shine idan ɗaliba ƙarama tana jin tsoron cin zali, sai ta iya faɗawa tarkon wata ɗaliba babba da za ta ba ta kariya. Ta yi kuma wannan ɗalibar tana da wani halin. Wataƙila neman mata.
Irin na maɗigon nan da ake duk a nan ake ɗauka.
Yawwa. To, kaga tunda ni ƙarama ce, kin bani kariya. Maybe sai in dawo kwana ma akan gadon ki.
Sai ka ce zaman prison.
To me kake tunanin zai faru?
Gaskiya ne.
So in ba a magance irin wannan ba ko za a yi ta zuwa ana samun waɗannan matsalolin. Amma alhamdulillahi rundunar 'yan sanda yanzu ta kafa kwamiti. Gwamnatin Kano ma ta mai da hankali ta kafa kwamiti a kai domin a gano na farko abubuwan nan da ake zargi gaskiya ne. In gaskiya ne, wane ne yake da hannu? Sai a zo a ɗau mataki domin a magance faruwarsa a gaba. Amma lalle lalle wannan magana ta seniority ya kamata a ce an kawo ƙarshen ta.
Shi na St. Louis ɗin nan ba ku gama binciken ku ba, ku gano gaskiya al'amarin ba.
Ai ka san mu abin da muke, mu ba jami'an bincike ba ne. Idan muka yi binciken mu ai shi ya fito da duk waɗannan abubuwan da kake ji. To kuma officially sai gwamnati da rundunar 'yan sanda su yi nasu binciken.
Tabbatar.
Za su kira waɗanda aka zarga. Akwai malami, akwai ɗalibai. Zargin su ake, za su yi bincike. A binciken su ne 'yan sanda za su gano shin me gaskiyar abin. Shin waɗannan mutane da aka ce su suka yi kaza, su ɗin ne suka yi? Shin abin da gaske sun sa ta gwala-gwala? Da gaske sun mata kaza? Da gaske ne shi ne sanadin mutuwarta? Ko da ba shi ne sanadin mutuwarta ba, wataƙila ta zauna sun sa ta a rana ko kuma tana da asma ta galabaita, ciwon ya zo ya kashe ta, ya kamata a ɗauki mataki.
Hatta galabaita. Ya tashi. Makaranta tana buɗe yanzu ana yi ko kuma an rufe ta ana ce?
A makaranta ba, ban ji labarin gaskiya rufe makaranta ba.
To kaga wannan kudu ne ba su bari ba.
To, ka san sai haƙuri.
Muna da kau da kai da rashin sanin abin da ya kamata.
Yawwa, ko tashi aka yi za a yi abin. Wanda yake da ɗa a makaranta shi kuma sai ga an tauye haƙƙin ɗansa na yin karatu.
An tauye haƙƙi. Kamata ya komai ya tsaya a rufe makarantar nan sai an gama bincike.
Abin da muka sha fama da shi kenan. Har sai da shi ma sai da aka yi min barazana ƙarshe har sai da gwamnatin Kano ta kafa kwamiti. Akwai makaranta da wasu yara ƙanana aka ce an lalata su. Cikin dare aka kira ni. Kamar yadda na gaya maka, ni gaskiya in aka ce ga wani abu da cin zali a cikinsa yana ɗaga min hankali. A ce an ci zalin wani, to wani yana ɗaga min hankali. Haka cikin dare na je asibitin Nasarawa. Na iske yaran da aka lalata a asibiti. Na yi samu na interview da su, kuma iyayen suna gurin su ma na interview da iyayensu. A cikin iyayensu har da abokinka. Wanda ba sai na faɗa ma ba, na gaya maka sunan suna kaga bai kamata a faɗa a nan ba tunda abu ne yara ne ƙanana. To da aka zo na fara labarin. Na fara labari aka zo aka ce ƙarya nake. To a wannan ma gaskiya na ga tugurewa don sai ina tafiya sai in ga uwa ana bi na.
Allah.
Saboda ai barazana aka riƙa yi mun kala kala.
Barazana aka yi kan labarin ya fita.
Ni kuma a lokacin wallahi kullum sai na bi labarin, kullum sai na ɗora daga inda na tsaya.
Saboda su victims ɗin.
Yes. Da aka riƙa tafiya, aka riƙa tafiya, an tafi cewa ƙarya nake. Har ma an aiko mun hukuncin da za a yi min. Na yi musu sharri, na yi musu ƙarya. Daga ƙarshe sai gwamnati ta kafa powerful committee.
Gwamnatin Kano. Aka kira ni gaban kwamitin. Na je na ba da labarin abin da na gani. Aka kirawo kowa, ƙarshe kwamiti ya tabbatar cewa abin da na faɗa gaskiya ne. Aka rufe makarantar ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma aka je aka ga gyare-gyare da ya kamata a ce an yi a makarantar. Ba sai na faɗi sunan makarantar ba.
Makaranta ce ta gwamnati ko ta kuɗi?
Ba ta gwamnati ba ce. Makaranta ce ta kuɗi mai zaman kanta. A nan Kano take. So yanzu ban sani ba ko tun da daga baya an musu afuwa an buɗe. An buɗe kuma an ba su gyare-gyare, domin da aka je kwamitin ya ije makarantar ma, shi ma kuma sai ya gano wasu abubuwan ma da yake ba haka ya kamata su zama ba.
Daban da ba a Na gane.
So Eh, ana kurakurai.
Ana kurakurai da yawa a makaranta.
A ganina labarinmu ya taimaki makarantar, ya taimaki al'umma, ya taimaki yaran da aka zalunta.
Da su kansu ɗaliban raguwar da suke zuwa makarantar.
Shi ma wannan Yawwa. Haka shi ma wannan kuma kan makamancin wancan ne, ya kamata a kafa kwamitittukan da aka kuma su yi aiki tsakani da Allah. Sannan a bayyana sunayen 'yan kwamitin nan. So wancan kwamitin an ji na je gaban kwamiti da an mun tambaye wajen mutum 11 ne members na kwamiti a cikin Africa House. Cikin fadar gwamnatin Kano, a nan kwamitin ya zauna. A nan muka yi duk tambayoyin da za a yi Na bincika, na ba da amsa.
Bincike duk ana aka
Ƙarshe akwai da yawa, akwai wani tsohon ɗalibi na makarantar rikicin waɗanda suka riƙa aiko min da saƙonni na barazana ta Facebook. Daga ƙarshe kuma da kansa yake mai adalci ne.
Da ya ji gaskiya al'amari.
Ya ce ka yi haƙuri. Wallahi abubuwan da ka faɗa da haka suke. Ba mu sani ba ne wallahi kaza kaza. Na ce masa wallahi babu komai, eh.
Sai su suka ɗauka sharri ne kawai.
Na ce wallahi ba komai, kowaye in an yi abin da ya taɓa zuciyarsa dole zai ji ba daɗi. Ni ma na san in na yi labari na cewa an samu mutum da ya yi abu ba daidai ba misali, dole ni ma zan je, na san zai ji ba daɗi. Amma dai abin da nake so shine mutane su fahimci cewa ba za ka yi don a tozarta mana ba. Yin labari ba tozarci ba ne. Kamar alƙali ne. Yanzu an kawo alƙali shari'a cewa ga wani ana zarginsa da sata. Sai alƙali yi shari'a sai gano ka yi sata. To, sai zai maka hukunci ko kuma zai ce ka tafi? Kaga in ya ma hukunci, ya yi maƙiyi na ɗaya a rana. Ka gane ko? Domin duk da cewa ka yi laifi, ɗan adam, ɗan adam takarsa ko laifi baya so a ce ya yi laifi.
Haka ne.
Kuma idan ya yi laifi ka ce ya yi laifi, to ka kawar da Illa ƙalilan kuma wanda yake da hankalin da zai gane cewa ba maƙiyinsa ba ne.
Ka zama maƙiyin shi. Ya yadda ya accepting ya yi laifi.
Yawwa. To kamar alƙalai muke a irin wannan. Duk sanda ka zauna za ka yi maƙiyi sabo, za ka yi masoyi sabo. Domin aka ce wannan ya zalunci wannan, sai kai labarin. Wanda aka zalunta ya zama maƙiyinka.
Haka ne.
Wanda kuma shi ne wanda i zalunci ya zama maƙiyinka tunda ka faɗi gaskiya a kansa.
Haka ne.
Wanda kuma aka zalunta shi kuma ya zama masoyinka.
Masoyinka.
To kullum haka rayuwa.
To kullum dai kana tara masoya, kana tara maƙiya.
Kullum abin da yake faruwa kenan. Shi yasa in an ce wane maƙiyina ne ko kuma in wane ya zagi, to bana damuwa. In wane ya yi yabo sai in ji daɗi. Ko da yake ba wanda zai ce ma yana son zagin, ba wai ina son, amma dai ya kamata a by now shekara 21 ka saba da zagi. Dan ka zagen musamman in ba laifi ne maka ba. Dan ka zage ni ba wani ya wani. In ka kula a Facebook ba rubutun da zan yi wani bai zagi ba.
Haka ne.
Na kuma sai ai tun da sabo na saba, akwai karin magana da nake cewa Kai haba.
Ka Kai ma suna zagin ka. To akan
Ko yanzu ka duba, ko jiya na yi magana akan
Na ɗauka mu kaɗai suke.
A tabɗija. Ai ko a jiya na sha zagi ya fi Wallahi Wani lokacin ina cikin nishaɗi.
Wani sai ka ga yayi dogon rubutu ka rasa ba shi da aikin yi ne wannan dogon duk akan ka dan ya ci ma mutunci.
In mutum ya zai sai in ce turo min Opay ɗinka, sai in rubuta a dai ma reply. In ce turo Opay ɗinka. Na yi wani
Suna turowa kuma?
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Ɗan kallo su sanin ka da Nasiru Zango ɗan jarida. Akwai ni kuma gona maji daɗi ne. Ita shi maji daɗin ai sarautar da na maka biyu ce. Kai maji daɗi ne a gidanka. A gurin iyalinka na san kai maji daɗi ne. Ban taɓa ganin magidanci da ake kula da shi shalele ba irinka. Sannan maji daɗi ne a sarauta ta ƙasar Turai.
Wannan ne na farkon. Eh, yanzu gaskiya. Amma sai ne tunan sani sarauta ta maji daɗin ɗan amana kuma maji daɗin mai unguwar Garba.
To biyu na baka. Akwai issues na current issue nake so mu dinga tattauna, dole sai ka ara min lokaci duk sati mu dawo mu dinga zama. Dan kamar yadda na gaya ma da dai zaura nan ina buƙatar masana irin ku mu dinga wayawa da al'ummar mu kai muna gaya musu me. Yanzu abin da nake so mu tunkara wanda za mu tattauna shi a episode na gaba shine zamantakewar mu, kamar yadda ka faɗa, irin lalacewar al'ummar mu, irin mutanen mu. Naga kana ta faɗar labarurruka musamman na irin corruption cases da manya-manyan ministocinmu da suka wakilci Arewa suka yi shugabanci na shekara 8, irin kuɗi da suka sata malala gashin tinkiya. Amma sai ka ga har yanzu in ka lura mutanenmu ba shi suke ba muhimmanci ba. Sai a ɗauko labarin wata ta nemi mijin wata ko wata an ga bidiyon ta tsirara, sai ya fi tasiri a kan case ɗin da ka tura wanda zai amfani al'umma, wanda kuɗi ne da suka sata da zai iya gyara duka matsalolinmu na Arewa, na Najeriya ma kaɗai ba Arewa ba. To sai kai mamaki, ban gama tambayar ba. Ina akwai mutane a Arewa da an yi shugabanci na shekara 8 sun saci kuɗi malala gashin tinkiya kamar yadda ake faɗa. Lokacin Buhari ya yi ƙoƙari da ya yi mulkin ya ba mutanenmu dama suka yi ministoci na ɓangaroruwa daban-daban wanda za mu zo mu bubbuɗe shi, duk wata ma'aikata ko kuma duk wani ofis na minista mu ɗauko case ɗin shi mu buɗe shi da irin badakalar da ya da kuɗin da yake ƙarƙashinsa. Amma babban abin da yake min ciwo, sai kaga su al'umma ba wannan ne a gaban su ba. Yanzu sun ɗauki narrative ɗaya, za a ce ai 'yan fim sun je Abuja su ne matsalar mu kawai, su automatically wannan shi ya isa shi ne matsala Arewa. Wanda in ma su ma suna da laifi, su ma victims ne na irin yanda ake tafiyar da system ɗin. An gina mutane a talauci ne, dole kowa yanzu mafitarsa yake nema. Ina ne zai je ɗan samu abin da zai samu. Su kansu waɗanda suke zagin su, wataƙila in aka neme su ta wani layin, su ma sai kaga an yi compromising ɗinsu.
To ai wannan ban na san dai ba mamaki yake baka ba.
Eh, bai ban mamaki.
Yawwa.
Amma kai ya kake ji, me ra'ayinka? Tunda kai ka yi going through, ka san me yake faruwa.
Ai kaga kullum wannan kamar ka sa madubi a fuskarka ne. Kana kallon kanka da kanka. Wannan abin da ka faɗa shine ɗabi'ar mu. Shine halin mu. Kuma shine tirken da ya riƙe mu ya hana mu ci gaba. Kullum ba ma bawa abu mai muhimmanci muhimmanci. Kullum shashanci da shishigi da hassada ita ce kawai muke bawa muhimmanci. Kamar yadda ka faɗa, yanzu a ce an je an kashe mutane a guri kaza. Za ka ga idan a inda aka ci gaba ne, wannan abin shine abin da za a yi ta tattauna shi. Amma mu za ka ga ana tsaka da wannan. Misali, ana tsaka da an sace yara, an sace mutane, an sace Brigadier Major General Rabe da iyalinsa, an sace wancan, an sace wancan. Daidai lokacin aka ce ga wani Salim Goje
Ya yi wada.
An samu rikici da matarsa, ta tona ma asiri, ta ce kaza, ta ce kaza. Gaba ɗayan hankalinmu sai koma can.
Sai fi ɗaukar hankali.
Sai zama ko da za ka yi labari yanzu, labarin da kake so kai akan wancan a kashe-kashen da satan mutanen da aka yi, ka yi shi kuma ka yi na Salim Goje. Wallahi sai ka ga ya fi ɗaukar mutane kamar wannan.
Sai na Salim Gojen ya fi Sosai.
To, 'yan jarida sun ruɗe, da 'yan midiya da waya, ruɗewa ake yi.
Ruɗewa ake.
Misali, ka san abin da yasa yake ruɗar da mutane? Kamar yanzu, ana da wani trend na idan ka yi abu a social media, yawan mutanen da suka kalla ko kuma suka yi clicking shine Yawwa, shine yawan wani kuɗi da za ka samu.
Suka yi engaging ɗinsu. To, neman kuɗi ake da ba.
Yawwa, ana neman kuɗi da wannan. Ko kuma wata neman wata alfarma a ce ai kana da mutum kaza. To, don haka ruɗewar da muka yi shine mutanenmu mun lura waɗancan abubuwan na shashanci shine ike ja ike burge su. Shi ike jan su su riƙa shiga suna kallon abubuwa.
Suna engaging a post ɗin.
Wancan bai dame su ba. To kai in ka tashi wanne za ka yi?
Sai ka bi wanda suke so.
Sai ka ba su wanda suke so. To amma kuma kai ma ka bi yarima ka sha kiɗa. Kullum ba ma iya yin a kwanmu na kanmu da kanmu. Yanzu fa halin da ake ciki a yanzu, kamar Davido, wani mawaƙi na ƙasar Yarabawa na kudu, da ya zama mawaƙin duniya. Ya je ya yi an gayyace shi a World Cup. Ya tashi sai da ya nuna halin da Najeriya take ciki. Kuma wannan abin sai ya ja masa zagi a gurin kuma waɗansu mutanen namu. Amma idan ka kalla za ka ga cewa shi Davido bai yi wannan abin da mu 'yan arewa.
Bai taɓa yi ba.
Bai kuma taɓa yi ba dama.
Bai taɓa yi, bai dame shi ba saboda ba a yankin shi ba ne.
Amma kuma ba a yankinsa. Tunda ka kula lokacin da ake magana 'yan Chibok, ka taɓa jin sa? Lokacin da kwanan da aka sace 'yan matan Niger, ka taɓa?
Dukkan su ba wanda ya taɓa.
Ba wai ina nufin yayi laifi ba.
Ko na Kebbi duka.
A'a, ina nufin dai shi a ɓangaren su ya wakilce shi.
Wakiltar mutanen shi.
To amma mu su waye suke wakiltar mu?
Gaskiya ne.
Kaga mu problem ɗin mu kenan. Mu shashanci ne take wakiltar mu. Hassada ce take wakiltar mu. Ba yadda za a yi na ga Ali Jita ya canza mota hankali na ya kwanta. Ba fa gurin neman abincin mu ɗaya da shi ba.
Ɗaya ba.
Ka gane ko? Ba mu ɗaya muke nema. Ka ga misali, idan zan maka hasada ya kamata a ce gurin neman abincin mu ɗaya.
Ɗaya.
Idan misali kana sai da gyaɗa, ni ma ina sai da gyaɗa. Sai na ga kayi kuɗi. Kaga sai in ɗan ji ba daɗi.
Sai da ina sayarwar gyaɗa ta yi kwantai.
Ni gyaɗa ta tayi kwantai, Taka ta siyu. To a'a, ba abin da ya haɗa mu, amma sai haka kaɗai mutum sai sa ka a ta surfa ma zagi. Babu abin da kai masa.
Kawai.
To matuƙar a arewa ban magance waɗannan abubuwan ba, ba mu tsaya mun ga ina ne ike mana ciwo mun magani, mun sha man magani ba ko? Wallahi za mu yi ta sha wa ulcer Panadol ne. Ka gane ko? Za ka yi ta zuwa ne, ka yi ta shan magani.
Da na ba da ciwon da kake so ka magance ba.
Ƙarshe ka ga ƙodarka ta taɓu. Abin da muke zai kenan. Sannan kuma a arewa shugabanninmu sun ba da dama.
Sosai.
Waɗannan abubuwan sun sami gindin zama. Domin mafi akasari, ban ce duba, sata ce a gabansu mafi akasari. Satan nan in sun sata za su saci 10 ne su baku ɗaya ko su baku biyu.
Ko rabi ma za su baku.
Sai ka ga mun zo muna Ga mutum an faɗa ɓarawo ne, wani ma an kama shi, wani ma an yi kaza.
Bai kai ɗaya ba ana ta rigima.
Amma sai ka ga da ka yi magana a kansa sai ka ga dubunnan mutane suna sassarfa maka ashar. Sai ka rasa waɗannan mutane.
Sai a ce ma turo mun siyasantar da komai, sai a ce wata ne turo ka akai. Ko Kwangila aka ba.
Kwangila aka ba. Wannan maganar kwangila, wannan maganar kwangila. Da yana ɓatan rai. Amma na yanzu ni abin da yake ba. Kawai ni in zan yi abu zan yi shi gaba gaɗi.
Kawai ba ruwanka da me za su ce.
Ko jiya na yi rubutu akan Malam Pantami. Mutane da yawa na ga, musamman 'yan Gombe. Na ga da yawa wasu sun ji daɗi, wasu ba su ji daɗi ba.
Wasu ba su ji daɗi ba.
Kawai dama ba wadan wani nake yi ba. Kawai zan yi abin da na ga ya dace na yi kawai. Misali Malam Pantami malami ne, na fi son san shi a malaminsa. Ya fi amfani a malami amma ba a ɗan siyasa ba. Wannan ra'ayi ne.
Wannan ra'ayinka ne.
Kuma akan wani ra'ayi. Ba mamaki kai kuma ka ce ai ka fi son ganin sa a ɗan siyasa ya haɗa dubiyan. Ni kuma ba na so ya zama barbarar yanyawa.
Da ma
Shi ba mutum ba, shi ba aljan ba ko? Ya zama ɗaya.
Two in one.
Yawwa, ba na so ya zama two in one. Na fi so ya zama one.
Kawai.
Ya zama shi ai idan ka rasa wa'anda za su yi wa 'yan siyasan nan wa'azi mun shiga
Mun shiga uku, gaskiya ne.
Ka gane? Dole ya kamata a samu kuma daraja. Wani malami yana cewa ko daraja tsakanin mai mulki da malami kamar darajar wanda yake zaune akan kujera ne da kuma wanda yake zaune akan tauraro. Kaga ai tazarar da yawa.
Da yawa.
To yanzu fa wai kuma na kan taurara sai ya sako kuma ya zube a gaban na kujera.
Kaga harka ta lalace.
Ko kuma yake nema ya hau kujera.
Haka ta lalace.
Ka gane? So don haka ni dai nake yi demotion ne Malam Pantami yake yi wa kansa na lallai sai ya zama gwamna. Ya zauna a teburinsa, me ya rasa na abinci?
Babu.
Abin da ya rasa alhamdulillah. To ya yi haƙuri.
Wataƙila zai ce hidima yake so ya wa al'umma.
Yawwa, ya yi Hidiman me?
Ta
Akwai hidimar da tafiya buɗe Ƙur'ani ya wayar mana da kai, muna son karatunsa. Muna yana ta fitar mana da yana wayar mana da kai, muna ƙara fahimta, iya gaya wa shugabanni gaskiya. Yanzu to ya shiga cikin su, me zai gaya musu? To don haka ni dai ra'ayina, kuma na ga akwai mutane da yawa da su ba za su iya rubutawa ba. Sun kira ni sun ce wallahi mu ma ra'ayin mu kenan.
Kai ka rubuta. Amma ba su iya faɗa ba.
Yau kuma malam fa ya gaya mana illolin ministocin Najeriya. Kuma ba su canza ba. Ka gane, ba su canza daga inda malam ya san su ba. To kuma me yasa malam je ƙoƙarin shiga cikin su? In ya shiga dai, ka san dai.
Kai kaɗai ba za ka iya gyara su ba. Da haka ka zauna cikin ɗan uwanka malam, ku ci gaba da wa'azi. Har mutanen nan Allah ya sa su ji wa'azin nan su canza.
To daga ƙarshe, kamar yadda na ce ma, zaman mu na biyu gadan-gadan za mu shiga mu tattauna akan su dattijan arewan nan da arewa ta yi wa hidima, da Sardauna suka yi wa hidima, da suka yi karatu da aikin yi a kyauta. Su ba 'ya'yan kowa ba ne suka zama abin da suka zama.
Kowa.
Wanda ya kamata a ce sun da sun riƙe arewa da mu gaba ɗaya. Mun samu ilimi ingantacce, suna ina yanzu? Mai magana akan gwamnati da arewacin gwamnatin nan, ƙasar nan ta yi gwamnati na shekara 8, me muka amfana wa kanmu? Wani irin ba da na ministocin suke? Za mu ɗauko su ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya duk mu buɗe littafin su. Tunda to kana ganin wannan shi yake ja wannan insecurity, banditry ɗin da wannan.
To idan shi yake jawowa, to shugabannin yankin ne kenan amfana da gwal ɗin.
suke ɗaukan nauyi
Shi yasa suke ingiza rikicin.
To yana da hannu kenan a cikin.
Ni ba zan ce yana da hannu ba.
Ana zargi kenan.
Ba zan ce, amma biri kama da mutum. Zargi ko kai ma kana zargi.
Gaskiya ne.
Tunda me ya idan har ana rikici, ta ya ake haƙa gwal ɗin?
Gaskiya.
Ta ya ake haƙa gwal?
Mutum da inda ake haƙar shi a daji ne wanda.
To a daji, dole a daji ne. Ba a cikin ɗakunan su suke ba, ba kuma a birnin a Gusau ake haƙar gwal A ƙauyuka ne.
Ƙauyuka, ƙauyukan nan. Kuma hana ƙauyukan zaman lafiya.
A yanzu an fara noma, amma kuma za a iya haƙar Haba Alijita.
gwal. Akwai ayar tambaya.
Kullum tsoro muke ji ka a ɗaure mu. Kullum tsoro muke. To wai da zaman da kake a yanzu da ɗaurin mai bambancin su?
Wallahi kurkuku ne.
Kana zaune Kurkuku kake.
In kai kana da rufin asiri, 'yan uwanka suna nan birjik, ba su da shi.
Jini a 'yan uwan naka ma na jini. Misali kai in ka kaddara kai ka tsallake.
Ka tsallake.
Nawa ne a cikin gidanku suka tsallake?
Sun fi 50.
Kuma misali idan ka ce arzikin ka kai da ka tsallake za ku zo ku haɗu da mutane 50 ɗin Za ku cinye shi, za a rasa, za a yi bawan bawan.
Da za ku cinye shi.
Kaga kenan mu mai da hankali a gyara abubuwan.
Kowa ya wadatu.
Arewa an yi kuskure. A zo a gyara. Ni inda dantani ne. Wallahi duk wanda ya sata a arewan nan, musamman na kusa-kusa ɗin nan, a kama su su dawo da su ɗau rabi su dawo rabi.
Kawai a bar musu rabin?
To ai ya za a ba yanzu rabu, to yanzu an dama da rabin a Jita. An dama da shi? Ai ba dama da shi ba. Ai roƙo ma za ka a dama da rabin. Ka gane, tun da ta yiwu ba za a iya kama su yanzu. Za a iya kama ɓarawo akuya. A satin nan za a iya kai shi kurkuku.
A yanke mai hukunci.
Amma yanzu yau shekara nawa da saukar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Na kai 2 da wani abu.
Shekara 2 da wani abu. To a shekara kusan 3.
Uku ma ake tafiya.
Shekara 3.
Uku kenan.
Shekara 3.
Ya yi
Amma har yanzu ana shari'a, shari'a ma bata ɗau saiti ba na waɗanda suka yi sata a lokacin.
Kuma kuɗi ne fa na fita hankali.
Ba malam. Ba irin ciwo ba takaici irin wai a ce mu 'yan Najeriya, wai a ce mana za a dawo da kamfanin jirgi a Jita, wai a je a ɗauko hayar jirgi daga wata ƙasa, a yi mafitin Najeriya, a zo a ajiye shi.
Ya kwana
A nuna mana kwana ɗaya, 24 hour.
Ya tafi.
24 hours. A nuna mana, a yi biki, a ce to alhamdulillah Nigerian Air, alhamdulillah, ko Air Nigeria ko Nigeria an gama.
Nigeria Airways.
Kuma wai shikenan ya tashi ya koma, an ci kuɗin mu. Habba.
Na irin al'umma ce Wannan.
ne mu? Wani irin al'umma ne
To bari mu yanke ka sai zama na biyu wanda za mu shiga bincike gadan-gadan. Tunda yana da yawa.
To na gode.
Muna godiya da lokaci da ka bamu, kuma kayi alkawari za ka ke da.
Na yi alkawari, ba matsala.
To Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu, muna godiya zaman kusan awa 1 da kuka yi kuna sauraron mu da bako na musamman, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya da.
Amin ya rabbal alamin.
Na gode.
Masha Allah, na gode.